Ya ce inda yake cewa ulaika allazina atainahum kitaba wal hukma wan nubuwa, ko sa a ƙarshe kuma sake cewa ulaika allazina hadallahu fa bi hudahu muqtadir. Wa'annan su ne Allah ya shirye ka bi hanyar su. Ai hanyar nasu ba ana kana tare da su wajen kaɗai ta Allah, ba wai bi addinin yawwa. To in ka ce za a ɗauko wannan, sai a ce to tunda addinin nasu daban-daban ne, an ce shi ne mistake, ya ɗibo na wannan, ya ɗibo na wannan, ya da wannan karanci ne, ai ba za a yi masa wannan ƙarancin ba. Shi addinin sa daban ne, ma'ana shari'ar, ma'ana ba wai addinin ba za a daban ba ne, shari'ar sa daban ne. Ai ka ga mutan da mutum ya yi laifi ya sa wa Allah, ko zina, ko ya yi ƙarya, ko ya sha giya, ko ya kashe wani, hukunci shi shine kashe kanshi da kanshi. Mu ba nan haka muke ba, shi da hukuncin ba. In mutum a da ta sa ya zuba masa a riga a nan, ya zai yanke wurin ne ya mu al'umma annabi haka muke? To kaga ba haka muke ba, amma duka addini daga wajen Allah ne tabaraka wa ta'ala. Na'am.
وقد سمى الله تعالى فيهم من لا يبعث.
Allah ai a cikin wannan ayar kai mai cewa manzo Allah an ce bi addinin wa'annan ba ne ya kama maka hujja, ai Allah ya faɗi wanda ba su da.